Muna darasi na 109 cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Muna cikin babin da ke magana akan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Muna kan hanya a lokaci ya tsaya mana, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka ba da shela, aka raba wato da'awar wasu maƙudan kuɗi ga duk wanda ya samu dama ya kamo shi, ko da ransa ko a kashe ko a mace, in dai an kamo shi to akwai wato diyoyi da kuɗaɗe da raƙuma da mutum zai samu. Wani mutum ana ce da shi Suraka ya yi ƙoƙari ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar har sai da ya iso wajensu. Abubakar yana juyawa sai hango Suraka. Suraka kuma ya taho zai ci kuɗi, zai kama su Annabi sallallahu alaihi wasallam da makaminsa da abin hawansa. Abubakar yake ga Annabi, a lokacin Annabi yana karatun Alƙur'ani, suna cikin tafiya. Ya ce to ga Suraka ya cin mana. Manzala ce in dai wannan Suraka ne, to bari za mu yi masa addu'a mummuna, Allah ya mana maganinsa. Fada'a alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fasakhat yada farasihi fil ard. Annabi ya yi masa mummunan addu'a, shine da'a alaihi. A larabci idan aka ce da'a lahu, ya masa addu'a. Idan da'a ta yi ta'addi da lahu, addu'ar alheri. Amma idan ta yi ta'addi da ala, to mummunan addu'a akan shi kenan. Annabi ya masa mummunan addu'a. Yana masa wannan addu'a sai kafafuwan dokin ya nutse a cikin ƙasa. Shine fasakhat yada farasi fil ard. Suraka bai wata wata ba, ya ce qad alimtu anna alladhi asabani bi du'aikuma fad'u Allah li, fad'u Allah li. Ai na riga na sani abin da ya same ni yanzu kawai addu'a ce da kuka yi min, shi yasa Allah ya jarabe ni har wato kafafuwan doki na suka zo suka nitse a cikin ƙasa, kawai ku min addu'a. Wala kuma alayya an arudda nasa an kuma, ni kuma na yi alkawari zan juyar da mutane, duk wanda ya zo neman ku da suna ya kama ku ya cutar da ku, ni kuma zan san hila da dabarar zan yi in kore shi nuna ba kwana. Wada lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa utlika. Annabi ya mai addu'a, kaga fa da'a lahu, sai Annabi ya masa kyakkyawan addu'a. Amma can kun lura sai ce fa da'a alaihi, to mummuna addu'a kenan. Yawwa, in dai ka ce adu alai, kaman kana koyi larabci ka ce abokinka adu alaik, ma fi mushkila, adu alaik, yana to alhamdulillah. Kana cewa zan maka mummunan addu'a, shine adu alaik, ad'u alaik. Amma ka ce adu lak, ad'u laka, ad'u laka, to zan maka addu'a ta alkhairi kenan. To sai ce na sani, Annabi ya addu'a lahu gare shi fa utliqa, sai kawai Allah ya saki dokin. Ka Annabi ya ga ikon Allah ma. Shi fa addu'a sa sha yanzu magani yanzu ne. Ai ƙwarai ko da gaske. Yana yin abu sai ya faru. An zo ana neman ruwan alwala, an rasa yadda za a yi, ba ruwa. Ya ce ku zo nan. Bila adadin mutane barkatai suka zo, ya ce to ku yi layi. Kawai sai haka ya kafe hannayensa a ƙasa, ‘yan yatsu. Wallahi malam, sai hannu ne ya zama famfo. Fa sahabbai gani suke, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli, ce ku ta yi, ku ta ɗiba ku sha. Suka Ɗiba suka sha, suka yi alwala. Haka ɗin nan a hannun nan malam. Ya ishe ku, kun gama ɗiba, kun yi guzuri, ya ɗage hannu kawai sai ruwa ya tsaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka ƙara mana san annabi. Allahu akbar. Su kam garanti suka gani ai, su tabbas ne kawai. Da haka take daga hannu, Allah ya karɓa, aka saki dokin. Sai shi Suraka ya ce, to da Allah na so ko za a rubuta mun alƙawari. Wasa'alahu an yaktuba lahu kitaban. Yace ina so ku ɗan rubuta min wani abu ne ma da zan ɗan riƙe, saboda na san za ku yi ƙarfi, za ku samu mulki. To zan zo da takardar nan nuna a kyautata mu. Ya zo neman kuɗi kuma yanzu al'amari sun canja. Annabi ya ce sai na Abubakar ɗauki ka rubuta, tunda shi manzo Allah baya rubutu. Bai rubutu, bai rubutu, bai iya kuma rubutu ba. Ƙwarai kuwa, shine annabiyul ummi. Shikenan fa kataba lahu Abubakar bi amrihi fi adimin. Abubakar aka rasa ma me za a samu fata, aka rubuta masa wasiƙa. Wa kana alkitabu ma'ahu ila yawm fathi Makka. Suraka ya je ɓoye littafi, takarda da aka rubuta mai har zuwa ranar da aka je aka buɗe Makka. Har annabi ya je Madina ya kafa gwamnati, ya yi ƙarfi, ya yi fawa, ya taho da sojojinsa Makka ma an buɗe ta. Ta zama darul Islami. Ka ji a shida a rufe take. Makka ba? Ai ƙwarai da gaske, ai musulmi bai isa ya je zai yi wani abu ba kai tsaye, bai isa ba. Amma albarkacin annabi da ƙarfin mulkin Allah da sarautarsa, sai da aka je aka buɗe ta. Faja'a bil kitabi fawaffa lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suraka ya ɗauko ɗan takardarsa bayan an buɗe Makka, musulmi sun samu ƙarfi, ya ce ya Rasulullah, ga alƙawarin da aka mun, za a mun kaza, za a mun kaza, an rubuta mai za a kyautata masa. Annabi ya cika masa alƙawari. Dama mutum ne mai cika alƙawari, baya saba alƙawari, alaihi salatu wassalam. Wa qala, sannan annabi ya ce al-yawma yawmu wafa'in wa birr. Yau ranar wafa'i ne, yau ranar cikawa ne, yau ranar kyautayi ne, yau ranar taimako ne, ranar da aka buɗe Makka kenan. Kafirai sun shirya za su yi ba daidai ba, Allah ya karya sha'aninsu. Ya ba da wani bonus ma, ya ce duk kafirin da ya shiga gidan Abu Sufyan yau to ya yi free. Man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya zo yau, ga mun zo mun buɗe Makka, amma duk wanda ya zuga da gudu ya shiga gidan Abi Sufyan to ya zama mai aminci, kar wanda ya taɓa shi. Wanda ya shiga kaza to ya yi free, ya aminta. Annabi ya ta aminta. Aka kama waɗanda aka kama, ana tsammanin yaya za a yi, annabi kashe su zai ko me za a yi? Aka tambaye shi, ya ce ku je an yafe mu. Sallallahu alaihi wa sallam. Daga nan Makka ta zauna a hannun musulmi ila yau, zuwa yau. Su suke da fawa, suke da iko. Allahumma illa maƙiyan duniya kuma suna nan suna gaba da wurin, suna ta fushi. Me yasa kullum mutane daga duniya suna sha'awar wannan wuri? Yaya za su yi su hana a rinka zuwa gurin? Su matsanta, wataƙila a bi hanyoyin da za a tsadantar da yanayin. Za an waye gari yau talaka sai dai a mafarki ya ga Ka'aba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai a mafarki talaka, sai dai a mafarki. Bayi da kuɗin da za shi. Ko kuma a kawo wasu abubuwa masu tsanani, kana ji kana gani sai dai ka haƙura. Amma dai gaskiya akwai buƙatar mutum ya je wannan wurin. Ai ƙwarai da gaske. Shikenan, wa arada alaihima azzada wal himlan. Suraka ya zo ya ce ga guziri, Ga laftun kaya ku tafi da shi. Ma'ana da ya zo bayan annabi ya masa addu'a, ya ga dokinsa ya kuɓuta, zai iya komawa gida lafiya, an rubuta mai takarda, ya ce to in ƙara muku guzuri mana ya Rasulullah, tun da za ku tafi. In ba ku ɗan abin da za ku riƙe. Faƙala la hajata lana bihi. Da Abubakar da Umar suka ce wa Suraka ba mu da buƙatan kayanka, walakin amma anna talab, ka je ka game mana duk wanda ya zo neman mu, kawai abin da muke so ka juyar da shi, ka tabar da shi. Amma anna talab, ka je ka game mana duk nan, duk wanda ya zo yana neman mu zai kama mu, to ka san dabarar da za ka yi ka kawar da shi. Faƙala qad kufitum, Suraka ya ce an gama muku, ai an ba ku wannan. Faraja fa wajada an-nas fi talab. Suraka yana komawa je tarar da mutane himli kaga kowa ya fito da makami da dabbobi, wai za a shiga hanyar Makka zuwa Madina, za a je neman annabi, za a kama shi. Ya same su sun haɗu, za a babbazu, sun fito aikin kuɗi. To yau za mu ga shi wannan Suraka ɗin duk da ba musulmi ba ne ya cika alkawari ko bai cika ba. Faja'ala yaqulu qad istabra'tu lakum al-khabar. Daga nesa ya ce jama'a na fa binciko muku labari, albishirinku, sun ga ya dawo. To daman shi ma zuwa ya kifar da su ya tafi, ko ba ka ba ne ba? Za ku yi tuna karatu. Qad istabra'tu lakum al-khabar. Fa kana awwal an-nahari jahidan alayhi. Yana zuwa kawai ya bugar da su ya ce ai na, ai baya na, ai nan mun gama da nan, duk nan gaba ɗaya na bincike, ai baya na. San dai yadda za a yi. Shikenan Ibn al-Qayyim yake cewa a farkon yini Suraka ya waye gari mai ƙoƙari ne wajen ya ga ya zai riski manzon Allah ya kama shi. Wa akhirahu harisan lahuma. A ƙarshe kuma da rana, ƙarshen yamma, Suraka ya zama shine mai ba su kariya. Haka Allah ke juya al'amuransa, ya mayar maka da maƙiyi masoyi, ya mayar maka da mai ta'adi ya zama mai gyara a gare ka. Wallahi ko yana so ko baya so, kai dai ka riƙe addu'a. Abinda za mu ɗauka a cikin wannan kisa ya kai uwana iya nan, kariya da Allah ya alkawari zai ba annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya yi alkawari zai kare ka daga mutane ya Rasulullah. Dan Allah, Allah bai kare shi ba? Kun ku tuna fa da takuba fa aka je ƙofar gidansa. Da takuba aka zare takuba aka je ƙofar gidan shi. Ana neman sa za a yanka shi, za a sare shi, za a kashe shi. Wai saboda me? Saboda ya ce abi Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kadai laifinsa. Allah ya bashi wannan kariya. Ya zo ya hau hanya kuma Allah ya daɗa kare shi da dukkan sharrin masu sharri. Suka zuba kuɗi, suka yi amfani da mulkinsu da sarautarsu da matsayinsu. Suka zuba kuɗi, kuɗin ya zama bai da amfani. In ka ga dama a bisa wannan kisar za ka iya cewa akwai abin da kuɗi ba zai yi ba. Ka san wasu suna cewa komai kuɗi sai ya maka, ko? To a nan kan kuɗin ba zai amfani ba. Gashi an zuba kuɗin kuma ba a samu biyan buƙata ba. Ka rabu da lamarin Allah. Za a iya zuba kuɗin a ce ana so a yi wani abu, kuma Allah ya karya abu, a cinye kuɗin kuma ba a samu biyan buƙata ba. Wannan yana nuna mana wato alkawari da annabi sallallahu alaihi wa sallama yake da shi hatta ga wanda ba musulmi ba. Ya kama shi ya zo zai cutar da shi, amma ya ce don Allah a yi masa afuwa, a tsare shi, a kare shi, kada a cutar da shi. Annabi ya ce to kai ma ka mana alkawari. Shi ma kafirin ya ce ya yi alkawari ba zai cutar da annabi ba. Aka yi alkawari, kowa ya cika wa kowa alkawari. Sannan wannan yana nuna kuma annabi yana da gudun duniya. Gashi an ɗauko wani abu an bashi a lokacin da suna kan tafiya, guzuri da laftu na kayan raƙumi a tafi da shi, ya ce ba mu da buƙata, ba mu da buƙata. Akwai lokacin da wallahi malam za a zo a baka abu, kana karɓan abu ne in ka karanta yanayi.
Akwai lokacin da kana buƙatar abin, wallahi ka haƙura da shi, shi ya fi maka. Akwai abin da in aka baka shi zai gadon maka da wulaƙanci ne da ƙasƙanci. Duk wanda ya zo da niyyar ya baka wani abu, kuma ka fahimci bayan ya baka zai mai da kai bawa, bayan ya baka zai wulaƙanta ka, bayan ya baka zai maka gori, bayan ya baka zai ci mutuncinka, to ka daure ka riƙe talaucinka. In ya baka ce na gode, ba da buƙata, kai wa mabukata. Wannan ya fi ka kwankwatsa shi da mari ciwo. Akwai wanda zai maka kyauta, wallahi ba dan Allah ya maka ba, ya maka ne dan ya tozarta ka, dan ya wulaƙanta ka, dan nan gaba ya zo ya yi maka gori, ya ja ka a ƙasa. To kawai in yi maka ce alhamdulillah, na gode wa Allah, ko da ku da yunwa a jikinka. So dole wannan mutum a rayuwa ya koyi kamewa, ya koyi me, ya koyi haƙuri. Amma duk wanda Allah ya jarabe shi da kwaɗayi, shi kwaɗayi ne da shi, shi kullum a bashi, a bashi, a bashi, to wallahi ya gadar wa kansa hanya ta mai ta wulakanci da tozarta. Daga cikin ku wanda ya fi nasara a rayuwa ya fi dacewa shine wanda ya iya jure wa talaucinsa da rashinsa. Kuma Allah madaukakin sarki in ya tashi baka, yarzuquka min haythu la tahtasib. Allah zai maka arziki ta inda baka tsammani. Amma hankoro da dole sai na samu, da sa ido akan abin da wani ya mallaka, ko me yasa wani yake da kaza, ni ma dole sai na samu kaza, to wannan wahala ce a rayuwa ba karama ba, kuma babu kai ba jin daɗi. Kullum da bakin ciki da bacin rai za ka riƙa kwana. Amma in ka kau da kai da abin da ke hannun mutane, ka nuna baka damu ba, kai Allah ka fi damuwa ya baka naka, to kaga fatahi kuma kaga buɗi a cikin lamarin rayuwarka. Ya koyan uwana, ku kula. To Ibn Qayyim yake cewa manzo Allah ya ci gaba da tafiya. ثم مروا في مسيرهما ذلك بخيمتي أم معبد الخزاعية ثم الكعبية، فسألوها الزاد فلم يصيبوا عندها شيئا، وكانوا مسنتين ko musinnatayn ne, so وكانوا مسنتين daga sin na fari kenan. Fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila shatin fi khaymatihim wa sa'alaha hal biha labanun, qalat hiya ashhad min dhalika, innaha khalafaha عن الغنم الجهد. ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فمسح بيده درعها وسمى الله تعالى ودعا فتفاجت عليه ودرت، ودعا بإناء يربط الرهط وحلب فيه حتى علته الرغوة وسقاها وسقى أصحابه وشرب آخرهم، ثم غادره عندها وارتحلوا عنها. ثم قال: وأصبح صوت عاليا بمكة يسمعونه ولا يرون القائل. Malam yake cewa lokacin da manzo Allah ya zo sun gama da wancan matsalar Suraka ko, to sun zo a hanyar wucewa sai suka wuce ta hemar wata mata da ake ce da ita wato Ummi Ma'bad. Ummi Ma'bad ita ce Atika bintu Ka'ab al-Khuza'iyya. Atika, Atika bil ain, ba Atika ba. A yawa na faɗa ne saboda a rinka gyara suna. Yawa, Atika bint Ka'ab al-Khuza'iyya thumma al-Ka'biyya. Suka zo wucewa ta wurin ta wata dattijiyar mata a hanya take, ita kuma ta yi gina ɗan tantanta. Wasu malamai sun yi magana akan wannan riwaya, sun da'afa ta ko sun raunana ta, amma dai Ibn Qayyim ya kawo ta a nan gurin, kuma sauran malaman sira yawanci suna kawowa cewa annabi da ya zo wucewa ya bi ta gurin wannan mata, suka tambaye ta akwai guzuri, kina da wani abu ne? Kaga ashe wancan guzurin da wancan kafirin ya ba su, ashe kaga suna buƙata, amma me yasa ba su karɓa ba? Kamewa, kamewa. Ana so mutum ya zama mai kamewa. Walam yusibu inda shay'an, ba samu komai a wajenta ba. Baiwar Allah tana cikin daji a lokacin, suna cikin shekarar fari, shekarar yunwa.
Sanatu maja'a, a wannan shekarar da annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina ba abinci, ana cikin tsananin yunwa ne. Don haka da suka zo hanya ma ba su samu abin da za su ci ba. To, ya za a yi? Yau ma za a yi aikin annabta kuwa. Annabi yana leƙawa a cikin tantinta sai ya ga wata 'yar akuya. Busasshiya, ƙeƙasasshiya irin kafin zuwa ne. Fa nazara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila shatin fi khaymatihim fa sa'alaha, sai ya tambaye ta, hal biha labanun? Waccar akuyar akwai nono a jikinta? Wannan ya nuna annabi yana shan nonon akuya. Kuma nonon akuya yana da amfani. Nonon akuya jama'a yana da amfani, yana maganin abubuwa da yawa a jikin mutum. Amma yau yana cikin nonon da ba a ma san da shi ba, ba a damu da shi ba. Wani ɗalibi na yana America yake gaya mu, ya ce ai malam, ai nonon akuya mu a can ai ba kowa ya isa ya sha shi ba, sai manyan mutane. Ya ce kuma ba wai kowane store ne za ka je ka same shi ba, kowane mall za ka je, sai manya-manyan malls. An yi packaging ɗinsa, an gyara shi, da wasansu da kuɗi suke sayan sa, daloli sosai. Na ce to Allah kawo su Najeriya, su zo mu musu tirela tirelansa. Sauran nono da kake gani, madara nono da kake gani, wallahi malam abin da zai baka mamaki wadatar mutanen nan. Ka san yadda ake raba ruwan tanki ko? Ba akwai tanki ta ruwa ba? Ba akwai tanki ta abin nan, ta ba ni sunan shi, ta fetur ba? To wallahi malam akwai tanki na nono. A yanzu haka a ƙasashen Turawa. Mota ce ta tirela tirela za ka gansu suna wucewa. Irin madara madara nono ɗin nan na kamfani kamfani. Za ta je gidan gona, suna da wato mechanized farm suke yi. Noman zamani, sun tara shanu, sun tara dabbobi, sun tara wannan irin bakwalo bakwalo ɗin nan, shanu da ake tatsan nono. Sun ba su abinci, sun sha, sun yi nonon, ana ba su abincin da nonon kawai za su rinka yi. Da inji ake tatsan wannan nonon, malam injin in ya tatsa a tirela yake zuba shi. Da haka in sun je raba shi, a tirela suke raba shi. Nono fa. Za ji wani ce, ga wani mabukaci nan. Ka ji gata malam. Haka ake bi ana packaging ɗinsa, ana rarraba shi. Ba wai tirela katan katan na nono ba fa, a'a, rumbun mai, inda ake zuba mai, inda ake zuba kananzir, inda ake zuba ruwa. Wannan da ido na wallahi al'azim na gani. Bawan Allah ya ce, malam ya ce, duba, duba gata, muna can muna ta fama da ɗan yogurt, sai ka bi layi ma inda ake sai da yogurt ɗin. Ana nawa, nawa, nawa kake so Alhaji, nawa kake so, da Allah sauri, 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 sauri. Talauci. To ku kula da nonon akuya. In na gama bincike akan nonon akuya, wata ran zan ba ku sirrin Allah kuwa. Da nonon akuya da naman akuya akwai wani sirri a cikinsa na daban. Amma yanzu ba mu da su. Kuma bari in gaya muku wani abu. Yanzu awakin ma da muke da su a nan arewa, daga nan zuwa shekara 10, 11, 12, 20, in kun yi wasa sai kun rasa awaki a cikin gidajenku da unguwanninku da ƙauyukanku. Saboda masana wanda suka fi mu son kuɗin 'yan can, wallahi malam sun karanta harkar akuya da naman akuya ɗin. Yanzu zuwa ake ƙauyuka ana saye su, ana loda su, tirela guda za ka ga an sa akuya ta fi 2,000, 3, 4. Wannan duk satin duniya, duk kwana kaza ana kai su. Zuwa suke gidan gona suke yi. Sai mutum ya zuba ɗan akuya, akuya, akuya a gidan gona ɗaya guda 100,000. Allah, business ne ai. Sun auna sun gani akuyan nan in suka samu bunsuru da ya musu barbara, akuya a shekara sau nawa take haifa? Sau biyu. Kuma ɗa nawa take haifa? Ya wuce biyu, biyu, uku, har huɗu tana haifa. Ga ta dai kun raina mata hankali, amma dabba ce mai albarka.
Sai ta haifi 'ya'ya nawa? 'Ya'ya uku, huɗu. Kaga suna da nono, kaga suna da nama, kaga suna da taki. Mu kuma munan da Allah ya halicce mu da su awakin a tattare, mun zubar da su. Yanzu lissafin da ake nan da wasu shekaru, ba kuna musu gadara, kuna tura musu shanu, ha? Kuna musu tura musu shanu, kuna kaza, an yi abin nan ba kwa turawa ba. Akwai lokacin da wallahi ba su buƙaci naman naku ba. Sun gama gina wurinsu, sun tara awakin, sun gyara su. Kuma naman zuwa ake a yayyanka su da inji in sun girma tamarinsu, awakin kuma a rinka tatsan nonon ana fitar da shi waje, tunda ku ba kwa sha. Inda suka san shi da daraja, fitar da shi ake, ana packaging ɗinsa a kamfanance, a kwalance, a ledance, a fitar da shi waje. Su samu kuɗi da awakin da kansu, kuma akuyar arha, a banza ake sayanta. Sannan naman sai a yi packaging ɗinsa, a gyara shi, a sa shi a leda, a kwali. Ba mamaki wata ran ku je kuna saro naman kuna kawowa a manya-manyan stores stores ɗin. Gyara shi suke yi, ka gan shi jajawur, mai kyau, sala-sala a kwance, da kuɗinka za ka bayar ka saya. Wannan duk fikira ce ta kasuwanci da lissafin gobe wanda Bahaushe Bafulatani yana nan yana ta bacci tukuna. Yana nan yana ta bacci, yana nan yana ta me, yana ta bacci. Kiwon akuya, masana, wani abun a ilmance fa nake gaya muku, kar ku ɗauka ina gaya muku ne da ka, da ilimi ne nake gaya muku na zamani. Yana daga cikin kiwon dabbobin da ya fi kowanne riba, saboda ninkuwar haihuwar da yake da take yi. Kuma in ta samu kwanciyar hankali da allurai da waye-waye da sauransu, sai ta rinƙa haifa ma biyar, shida ma. In suka ci abinci nan da nan za ga turka-turkan tamaru. To yanzu akwai wani species ma ake cewa ko wani kala da ake kawowa, awakin yanzu kamar tumaki ne. An fara shigo da su daga waje. Akuya ce amma za ka ganta kamar rago, kamar tinkiya, fara sol. Kuma dirinta da girmanta, tudunta da tsawonta kamar na tinkiya take, amma me? Akuya ce. Suna nan an fara kawowa kuma ana noma su. Kuma in kun yi wasa, wallahi azimu, sai kun zama bayi. Kun je kuna layi kuna neman wannan wata rana. Ga daji malam muna da shi iya ganinka. Kawai fensin ɗinsa za a yi a rinka zuba tumakin nan. Abinci shuka shi za a yi. In aka shuka ciyawa, in ta tsiro, duk inda ta yi wata ɗaya ta yi girmanta, sai a tura su, sai su ci, sai su yi fitsari, su yi kashi a ciki, sai a kore su, sai a daɗa mata bayi, a yi mata feshi, ciyawa sai ta daɗa tsirowa, sai a tura su can. Ba ruwanka da sayan dusa. Ba ruwanka da sayan dusa. Yanzu an ci gaba, kiwon tumaki da dabbobi da ke gaya ma, ba sai ka je kana kashe kuɗi kana sayan dusa ba. Yanzu in ka noma masara, inda aka ci gaba, masara in aka noma ta, babu abin da ake bari a jikin masara, komi mai amfani ne, is useful. Masara dai tun daga karanta da ganyenta da totuwarta da ɓawonta da wannan zare-zaren nata, komi ba a zubarwa. Mu ne nan a arewa, a ƙasar Hausa muke zubarwa. Idan ka ɓare ta, na farko in ka girbe ta, karanta ba a zubar da shi, abinci ne mai kyau na dabbobi. Yanzu an yi inji na niƙa kara. Kara da kake gani, karan gero, karan dawa, karan masara, karan waken soya, karan kaza, ba a zubar da shi a ƙone shi, ba a yi. Zuwa ake a sa shi a inji ya niƙe shi sai ya zama dusa. Totuwa fa, idan aka ɓarje masarar, ita ma totuwar abincin dabba ne mai kyau, mai sa ta maiƙo, shi ma niƙe shi ake a zuba shi a buhu, yadda ka san buhun dusan nan da kake saya 5,000, 6,000, wallahi haka totuwar masara yanzu ake niƙewa. Ɓawon masarar nan fa, ɓawon da yake bayanta, shi ma yana amfani, ana yin jakunkuna da shi, Ana yin shimfiɗa da shi, ana yin kwalliyar ɗaki da shi, ana wannan ɓawon masara, ɓawo da ake ɓarewa masu gasa masara suna zubar da shi ɗin nan. To kaji an fara ganewa ba a zubarwa. Duka wannan akwai shi, yan uwana. Ina so nuna muku mun Allah ya mana arziki da yawa, amma muna buƙatar me? Masu tunani. Masu tunani. A wata gona da na gani a America sun noma shinkafa. Da suka noma shinkafa suka yanke shinkafa, inji ne yake yankewa, ya yanke ya sheƙe, wani kuma yana ɗurawa a buhu, ba wani wahala. To ina ciyawa? Ciyawar sai wani inji yake zuwa sai yake baza shi a gonar gabaki ɗaya ciyawa. Ashe zai zama manuwa ne. Wasu abin da suke yi sai su ɗauko tractor sai ta mirgine gonar gabaki ɗaya da wannan ciyawar. In ta mirgine shi, ta birkice shi, ta yi kaftunsa, sai a juyo da ƙasa sai ta danne wannan ciyawar, sai a bi da ruwa. Bayan sati ɗaya ya ruɓe, sai a zo a sake shuka, ba sai sun zuba taki ba. Wasu kuma abin da suke yi, wannan ganyen na ciyawar shinkafa in an baza shi sai a bar shi sai ya bushe, kawai sai a saki wuta daga farkon gona har ƙarshe. Wuta tana ci yana zama taki, tana ci yana zama taki. Ana gamawa sai a zo a bi da ruwa a yayyafe don kai ya zama ƙura ya tashi, sai ruwa fa ya dankare, sai tractor sai ta zo ta mirgine gurin, kawai sai a zo a shuka shinkafa. Wallahi malam, takin ya fi takin bature. Amma ni da kai Bahaushe yanzu mun noma shinkafa nan muna gamawa, muna gama bugewa ma daman Bafulatani ne yana gefe zai zo ya cinye ta tas, kuma ba sai ya biya ka ko taro ba. Ga takin kana da shi, amma kuma gobe za ka je ka daɗa sayo wani taki. Wannan ribar ƙafa ce. Ko ajiye magana akuya. Kun san karatun nan ma haka muke, muna yi muna ɗan nuna wa mutane me ya kamata su yi. Ai ƙwarai da gaske. Ba maganar mu ta karatu haka rau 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 rau, a sai an yi bayani ya za mu inganta duniyar. Dan in bata inganta ba ai ba za mu samu damar bauta Allah ba. Kuma muna cikin ciwo da damuwa dangane da ci bayan da al'ummar mu suke ciki. Kuma Allah ya ba da arziki, jama'a, Allah ya ba da arziki, arziki. Wallahi. Nan hanyar Ɗanbatta na zo wuciya sati 2 da suka wuce, kogin nan na Ɗanbatta, wallahi wasu kifaye da na ga mutane sun fitar da shi, kifi zabga zabga, in gaya ma. Na ce yanzu a kogin nan, ka ce malam ya wannan kaɗan ne. Gashi a banza ba a ɗiba, haka ma wasu ke mutuwa ma su yi jike su ruɓe a ciki. Kifaye lafiyayyu. Ba mu da machines ɗin da za mu shiga mu ɗebo kifin ciki, babu. Sai gargajiya, mai komi ne zai shiga da itace yana cakal cakal cakal, ya shiga da ɗan abin ɗinsa, shine zai ɗan ɗeba mana. Amma a zamanance mu shiga da wani inji ko wani jirgin ruwa mai tafiya wanda zai kwaso arzikin, babu. Kuma akwai kifaye, akwai kifaye. Allah ya mana afuwa. Amin. Ko za ka fara neman kifin ne kai ma? A lokacin malam ana cin yunwa, malam ya ce manzo Allah ya ga wannan dabba, wannan akuya, sai ita wannan Ummu Ma'bad take cewa ya Rasulullahi, ai abin da ya sa ma ka ganta a nan, tsabar yunwa da wahala ya sa ba ta iya bin sauran dabbobi, an tafi kiwo an batta. Busasshiyar akuya ce, wahala ta ajiye ta. Annabi ya ce to a kawo ta ita ma a yi mata addu'a. Ya Rahman, Allahu Akbar. Aka kawo ta, manzo Allah ya ce ina hantsarta? Aka nuna hantsar inda nonon yake zuwa. Ya kama hantsan, fa masaha bi yadihi dir'aha wa samma Allah. Ya kama hantsar ta ya dan shafa ya ce bismillah, ya ambaci Allah, ya yi addu'o'in da Allah ya hore masa. Wada'a, ya yi addu'a. Fatafajat alaihi wa darrat. Take kawai nonon nan, hantsan nan sai ya cika da nono a karan makalla, sai ga nono yana ɗiga, nonon akuya. Bari ka ji, ashe ana shan nonon akuya. Nono ya cika. Wa da'a bi ina'in yurbidu ar-rahta. Annabi ya ce a kawo wani kwano wanda in an cika shi zai shayar da mutane da yawa, daga uku isa sama. Aka kawo kwano.
Tsohuwar nan tana ga ikon Allah, shi yanzu yau akuyan nan za a tatsa. Aka kawo fa halaba, da kansa annabi itatsa. Kaga shi annabi ya iya abubuwa, ko ba ka ba ne ba? Ya tatsa, ya tatsa fihi hatta alatu rahwa, ya tatsa, ya tatsa, wa saqaha wa saqa asabahu, har kwanan nan ya cika har yayi kumfa. Kasan ana tatsan nono zaka ga kumfa yana abin nan tsi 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 tsi. Ka san tatsan nono iyawa ne ma, ka ja kaza ka ja ka ja ka ja ka ja ka ja ka ja ka ja, nan nan sai ga kwano ya cika. Lafiyayyen nono malam, ka buga shi a lokacin sai ka ji kamar za ka tashi sama malam. To ai fresh nono ne malam, na dabba tatacce malam. Kai malam, baka ganin dan akuya in yana shan nonon mamansa yadda yake da ƙarfi? Gau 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 gau. To ɗaya daga cikin sirrin shan naman nonon akuya kenan. Kai ma haka zaka zama, da ƙarfin ka zaka zama wallahi. Kuma ina so na gaya muku jama'a, shi nono fa galiban nono inda yake, kana ta dariya kana mamaki, shi nono inda yake wallahi akwai albarka a ciki. Yasa duk wanda ya tafiya ya damu dama yan fulanin nan masu nono kindirmo lafiya nan, ka rinka tsaya ka tsaya, zai taimaka maka ya rage maka abubuwa da yawa a gida. Nono lafiyayye malam, ka ga nono malam ana yankansa da cokali malam, haɗaɗɗen kindirmo, ba irin na birni wanda ya sha fitinar duniya ba. Ka zo a dama maka wannan nono, Allah wallahi malam, idan ka sha shi wallahi maiƙonsa kaɗai ya ishe ka kai ta gyatsa kana buga ruwa. Ka duba nono fa ka sha, amma wallahi ka ci ruwa. In wata ran ka ɗan yi tafiya wajen garin nan, ka ce a dama ma fura, ka samu ƙwarya irin ta 1,500, ka ce zuba furar 350, yanka zuba mun suga na ₦100, a dame maka shi ya haɗu da kaurinsa, ka samu gindin wata bishiya. Wallahi malam, su baka ludayin ƙwarya. Kar ka sha da ludayin roba, ka samu ludayin na irin na ƙwaryan nan, ka zauna wallahi malam, ka juya wa titi baya. Malam, wallahi ba ruwanka da sayan wani tsire ko balangu a hanya a ranar. Ji za ka yi kawai, ruwa za ka sha, kuma ga lafiya ma. Ballantana Allah sa ka yi guzurinsa ka taho da shi gida, bayan isha'i ka gama abin da kake, kace ke da ma mun nonon nan, kofi ɗaya idan ka sha wallahi malam sai dai kiyamul laili za ka tashi. Ba ka zo ka ta ɗiban tuwo sai ka ce wani mama guji. Allah ya ƙara lada. Na? Ban ji ba? Yanzu ba a iya tsayawa ya tashi. Ai akwai wasu a bakin gari. Wallahi akwai albarka a nono, Allah. Akwai albarka. Yasa za ga koyaushe za ga annabi cikin abin da annabi ke so nono, yana shan nono, yana shan madara. Kuma musamman fresh wanda yake da gidan gona, za a je a rinka tatsowa. A nan kusa ɗin na ga akwai wuraren da ake sai da fresh nono wanda aka tatso shi daga gidan gona. Yana da amfani, yana kashe cututtuka da yawa. Bari in ba ku wani sirrin nono, ni ba fulatani ne. Kaga wato kaga a tsakiyar daji, bafulatani yana cikin tsakiyar daji, ba muna shan bala'in sanyi mu ko muna sa rigar sanyi ba. To wallahi za ka ga bafulatani a tsakiyar daji ana mugun sanyi, wallahi ko rigar sanyi ba a jikinsa. Haka ne? To bari ka ji asiri. Abin da ke faruwa shine idan garin Allah ya waye, in suka tatsi nonon nan suka sha shi, Allah da iko, kaga wannan nonon yanda yake kare saniya, ba ta da riga, ba ta da wando, ba ta jin sanyi. Kaga duk sanyi saniya ba a sa mata riga, duk ruwa ba a sa mata riga ko. To wallahi azim mala, in ba fulatani ya sha nonon nan haka zai yi ne, wallahi ba ya jin wannan sanyi. Kuma duk ruwan da zai jike shi ba zai mai illa ba. Yanzu wannan bai ishe ku magani ba? Ka je kana ta neman maganin sanyi, ka abin da ka ɓata lokaci. Ka samu lafiyayye kindirmo mai man shanu a kansa, ka tatse shi, ka rinka sha, ka sha mamaki. Na je wata ta'aziyya, nake tambayan wani dattijon da ya rasu, aka ce ya yi shekara kusan 120. Sai na ce tab, yanzu dama ana samun masu wani shekarun? Sai wani tsoho a gefe ya ce ba ana samu mana, ni ma nan ai na kusa. Ce to, na ce to yaya aka yi mutanen da daɗewarsu da lafiyarsu ta fi abin nan? Aka ce wannan tsohon da ya rasu babu ranar duniya da baya shan fura da daddare, babu rana.
Wani tsoho kaga sun believe ɗinsu ne abin da ya ce ai sirrin gero ne da nono. Gero baya wasa da gero, baya wasa da nono. Alƙawari ne kullum sai an masa damun fura ya sha. Da wannan Allah ya tsare masa lafiyarsa da ƙarfinsa kuma ya mutu. Ya ce kuma har ya mutu bai daina zuwa sallar juma'a da kafarsa ba, bai daina zuwa kasuwa cefane ba. Shekara 120. Amma kullum ne ba ruwansa da wani tuwon dare. Nonon nan da shi yake kwanciya, a yi mai fura mai kyau a dama ta. Wani fa ya fara lissafi. Ka je ka gwada ka gani, ni dai da ke ba aya bace, ba hadisi na kawo ba. In kana so ka daɗe to ka lazumi shan fura da nono. In ji riwayar wancan bawan Allah. Shikenan annabi ya zo ya sa aka kawo, aka tatsi wannan nono, ya sha, ya shayar da matar, wa saqa ashabu, da nonon akuya fa ya shayar da sahabbansa, wa shariba akhir, har mutanen da suke gefe gefe har na ƙarshen su ba wanda bai sha ba. Sun magadaru inda malam duk wannan abun fa ya sha ya bata ya yi wa sauran kuma ya tafi ya bar mata. Da yar akuyar ta busasshiya a cikin ɗaki. Ai shi manzon Allah malam duk inda ya sauka albarka ne. Nabiyur rahmati ya rahma. Wallahi duk inda annabi ya sauka albarka ne malam. Ai shi yasa aka ce mutane ku riƙe sunna ku samu albarka. Wallahi malam ku yi koyi da annabi rayuwar ku ta yi inganci. Ku yi riko da sunna ku zama ingantattun mutane malam. Ba a asara an bi annabi malam. Ba a taɓewa idan an bi manzon Allah. Ga abu aikace kana gani malam. Ya sha, ya sha, ya sha. Sahabbai suka sha wanda suke tare da shi da makota da gefe gaba ɗaya. Kuma ya tafi ya bar wannan tsohuwar wannan nonon. Ya tafi ya bar mata. Wartahalu anha sun maƙala. Suka tafi suka tafi. Shikenan sai Ibn Qayyim yake cewa can gari yana wayewa sai aka jiyo wani sauti a Makka, tun daga Makka. Aka jiyo wani sauti, amma ba a ganin waye mai faɗan wannan sautin. A waƙa yana faɗa: Jazallahu rabbun nasi khaira jazaihi rafiqaini halla khaymatay ummi ma'badin kuma nazala bil birri wartahala bihi fa aflaha man amsa rafiqa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Yace fa ya li qusayyin ma zawa Allahu ankum bihi min fa'alin la yujaza wa su'udadi. Yace salu ukhtakum an shatiha wa ina'iha fa innakum in tas'alu shata tashhadi. Da'aha bi shatin ha'ilin fatahallabat lahu bisarihin darratu shati muzbadi wa darratu shati muzbadi. نبي يرى ما لا يرى الناس حوله ويتلو كتاب الله في كل مشهد. وإن قال في يوم مقالة غائب فتصديقها في ضحوة اليوم أو غد. ترحل عن قوم فزالت عقولهم وحل على قوم بنور مجدد. هداهم به بعض الضلالة ربهم وأرشدهم من يتبع الحق يرشد. Yace liyahna Aba Bakr sa'adata jaddihi bi suhbatihi man yas'ad Allahu yas'adi wa yahna bani Ka'b makana fatatihim wa maq'aduha lil mu'minina bi marsadi. Sallallahu alaihi wasallam. Qalat Asma'u: ma darayna ayna tawajjaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idh aqbala rajulun min al-jinn min asfali Makkah فأنشد هذه الأبيات والناس يتبعونه يسمعون صوته ولا يرونه حتى خرج من أعلاها. قالت أسماء: فلما سمعنا قوله عرفنا حيث توجه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن وجهه إلى المدينة. Malam yake cewa kawai sai aka jiyo wani sauti a cikin waƙa yana cewa Allah Ubangijin mutane ya yi sakayya da alkhairi mafi sakayyar alkhairi ga waɗanda suke abokai ne guda biyu da suka sauka akan a wajen hemar Ummi Ma'bad. Jazallahu rabban nasi khaira jazaihi rafiqaini halla khaymatay Ummi Ma'bad. Allahu akbar. Yace su biyun nan sun sauka da yi wa Allah da'a, kuma sun tafi da yi wa Allah da'a. Yace kai, duk wanda ya wayi gari ya zama abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ya yammaci ya zama abokin manzon Allah a cikin tafiyarsa.
Ya rabauta. Fa aflaha man amsa rafiqa Muhammadi, ana nufin sayyidina Abubakar ke. Kuma nazala bil birri wartahala bihi fa aflaha man amsa rafiqa Muhammadi. Ya rabauta wanda ya yammaci, wanda ya kasance abokin Muhammadu ne a tafiya. Kuma da manzon Allah abokinsa, babban abokinsa suke tafiya shine wai Sayyidina Abubakar Siddiq. Tabbas bawan Allah na ya rabauta. Malam aiki yayi na cikakken bodyguard malam. Duk wani wanda yake wani bodyguard wallahi zai karanta tarihin Abubakar, tafiyarsa hijira daga Makka zuwa Madina. Duk wani soja, duk wani odili, duk wani mai bin wani babba, don Allah ka je a karanta ma yaya Abubakar yau manzon Allah odili lokacin da za su tafi Makka, za su tafi Madina. Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala lokacin da ya kawo sirar tarihin tafiyar su Madinan nan, cewa wallahi malam Abubakar yana kasan katantanwa haka ya zama rotation yake ta yi kawai, kawai kewaye annabi yake ta yi, ya zo gabansa ya zo bayansa, ana fa tafiyar a haka yadda ka san zobe zai wa annabi, gashi kaɗai ne malam. Yace sai na je gaba sai in fa azkuru talab, sai in tuno kai kar a zo a neme shi da baya fa, sai in sake dawowa dabbar annabi ta yi gaba, in na wuce in na sa ta yi gaba ina bin sa a baya, sai ce kai kar kuma a je a harbo wani abu ta gabansa a zo a harbe shi. Ina yi haka sai in tuno kuma damansa ba in abokanan gaba suka zo suka tsaya mana ta hanya ta dama suka yi mai illa fa, sai in dawo daman shi. Ina wannan sai ce kai gwanda rinka koma malam har aka isa Madina haka Abubakar yake manzon Allah, ya je gaba ya je dama, ya je hagu ya je dama, ya je gaba ya je baya, ya je hagu ya je dama, haka sai da ya kai shi. Wannan mutumin malam masoyi ne na gaske ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke son Abubakar wallahi, muna ƙaunar sayyidina Abubakar ne li'annahu yuhibbu Rasulullah, saboda yana son annabi. Mu ko duk wanda yake son annabi muna son sa, muna ƙaunar sa, mun yi imani da falalarsa da matsayinsa. Yadhu ma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To wannan wanda ya kasance abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ya rabauta. Yayi addu'a wa Qusay, ya ce Allah abin da Allah ya haɗa muku abubuwa wato wanda ba a isa a yi sakayya a kansu ba ga shugabanci da Ubangiji ya baku. Fa ya li Qusayyin ma zawallahu ankum bihi min fa'alin la yujaza wa sudadi. Ku tambayi yar uwarku, ya ku kabila Qusay, yar uwarku Ummu Ma'bad kenan. Wai kabilar ma da Ummu Ma'bad ta ci ta fito a cikinta, ita ma ta samu albarka tunda annabi ya tsaya a wurinta. Malam na gaya muku duk inda manzo Allah ya tsaya albarka ne alheri ne. Yanzu akwai wata mata ana ce da ita Ummu Sulaim Rumaisa, matar Abu Talha al-Ansari, Ummu Abdullah. Babbar mace ce mai matsayi da daraja. Annabi yana kai mata ziyara. Dattijiyar mace sai ya kai mata ziyara, ya je gidanta ya ci abinci ya huta, ta kawo mai ruwan sanyi ya sha, ta masa hidima. Kai a riwaya aka ce wallahi malam har shimfiɗa take wa manzon Allah idan ya zo ya kawo masa ziyara. Ka duba girmanta malam, sai ya zo ya kwanta ya kailular baccin rana. Wata rana ya zo ya kwanta ya yi baccin rana, gumi saboda zafi da ake da shi, ya yi gumi sharkaf, ya jiƙe buzun da shimfiɗar da ta yi mai. Ya tashi ya tafi zai je sallah, koma gida. Wannan gumin annabin ita kuma ta zo ta tattare shimfiɗar, ta matse, ta matse, ta matse, ta zuba shi a kwalba. Ta ce wallahi ya fi turaren miski ƙanshi. Duba fa da guminsa, gumin annabi ya zama turare. Gashi nan hadisi a rubuce malam. Ta ce ba ni da turaren da ya fi wannan ƙanshi, na ajiye shi nake ɗiba nake ɗan shafawa. Ai na daban ne, na daban ne, na daban ne. Mutumin da miyau ɗinsa in ya tofar baya faɗuwa a ƙasa, inda zai yi kaki ya tofar baya faɗuwa a ƙasa sam. Aski idan ya yi gashinsa baya faɗuwa a ƙasa, warwaso ake yi. Da ya fara aski layi za ga sahabbai barkace suna layi wallahi. Yana fara aski. Wata ran ya ce wa Talha, na ga waɗannan sun tsatsaya gashi suke jira ko? Ya ce eh ya Rasulullah. Ya ce ɗauki in an gama karɓa ka rarraba musu, ka ba su ɗaya ɗaya biyu biyu. Ya tabarraku na bihi, suna tabarruki da gashin annabi, amma fa shi kadai ake yi wa. Kada wani mutum ya zo ya wani tsuguna ya ce wai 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 a ɗebi gashinsa, wallahi kun ɗebi tarkace wallahi.
Sai wani ya zo zauna wai yana wani alwala, wai an kawo wai baho, yana alwala ya miƙe kafa, an kawo baho, ya yi kurkuren baki da goro a bakinsa, kacakar kacakar, ya zo ya zuba, ya face majina da waye sauransu, wai ya wanke fasan kafarsa. Duk ana tara ruwan. Na rantse muku da Allah, duk ana yi a ƙasar nan. A leda wanda ake kulla kankara ake zuwa ana kukkullawa. Eh, wani bawan Allah yana ba da labari, an zo an yi wannan an ɗiba, wani mutum ne fa, wai malami, wai malami, wai a karɓar Allah, kuma ya yadda ana masa haka, warwasa ruwan alwalarsa ake. Shi ne aka zo da daddare ne na alwalar isha'i ne, ina jin ya aka kukkulla a leda, muridai an zo an zazzauna abin da sauransu, wani aka miƙo masa ana kurɓa ana sha, sai ce azumi nake. Bayan isha'i kuma kana azumi? Sai azumi yake. To ai bai sai ce bari sha ba. Amma alhamdulillah, karatun sunna, da'awa ta sunna, wayar da kan mutane yanzu. Mutum yanzu da garaje ya zo ya gaya mutane inda ake karatu na ilimi, ya gaya wannan mutane, dariya za a yi masa. Amma suna nan suna yi, amma abun baya fitowa fili ya faɗo. Allah ya daɗa ganar da mu. So annabi ne kaɗai ake masa wannan, ake tabarruki da asarun nabi sallallahu alaihi wasallam. Ku tambayi yar ku dangane da akuyarta da kwananta, akuyarta da annabi ya taɓa ya mata addu'a, da kwananta da annabi ya karɓa. Ya ce in ku tambayi akuyar ma, ko da za ku tambayi akuyar da tana magana, wallahi sai ta shaida. In tas'alu shata tashhadi. Ya kira ta, ya yi mata addu'a, ta cika, nonon ta ya cika, aka tatsi nonon, hantsarsa ta cika, darratu shati musbadi, ta cika kwano, sai ga nono a cike a cikin kwanon da mutane da yawa za su iya sha. Ya ce nabiyun yara ma la yara nasu haulahu, annabi ne da yana ganin abin da mutane ba sa gani a gefensa, shi yana ganin abin da ba ku gani. Wata rana manzo Allah ya ce wa Nana Aisha, suna zaune, ya ce Aisha, ta ce ya Rasulullah, ya ce Jibril ya ce in gaishe ki. Ta ce a a, ta ce yanzu yanzu nan haka? Ya ce ƙwarai kuwa. Ta ce a Allah sarki ya Rasulullah, tara ma la nara. Aisha ta ce a Allah sarki annabi, kana ganin abin da ba ma gani. Yanzu Jibrilu ne? Ya ce yanzu yanzu ya bar nan. Allah Allahu akbar. Ya ce ya ce in gaishe ki. To shine nabiyun yara ma la yara nasu hawlahu wa yatlu kitaballahi fi kulli mashhad. Ga karatun Qur'ani malam, a kowane wuri, kowane yanayi karatun Qur'ani yake. Yau ka duba wannan tafiyar wai da ake daga Makka zuwa Madina, malam, abin da ya ɗauka babban kariya gare shi ne Allah, sai kama karanta Qur'ani. To haka ake so bawa ya lazimci Qur'ani. Wallahi duk wanda yake mai yawaita Qur'ani ne, in Allah ya so yana da kariya ta musamman a tattare da shi malam. Kuma ku ɗauka a ƙisar hijira ɗin nan, ku tambaya wani zikiri ne annabi ya ta yi tsakanin Makka zuwa Madina, shine karatun Qur'ani. Kar ka ɗauka hira ake ta yi da Abubakar ne, ba hira ake ta yi ba. Dan lokacin da Suraka ma ya zo tare da shi aka yana ibada, yana ta karatun Qur'ani. To shine wa yutlu kitaballahi fi kulli mashahid. Idan ya faɗi wata magana a yau ɗin nan, ya faɗi magana maƙalata ga'ibin, to insha Allah bi idnillahi ta'ala, kamar abun ba na to gobe za ka ga ya abun ya faru. Wai wannan tasdiquha fi dhahwati al-yawmi aw ghadi, ya faɗi wani abun da ba na to gobe jibi insha Allah za ga abun nan ya tabbata. Kawai in ya faɗa sai ya faru. Ya rabu da wasu mutane, hankalinsu ya kauce, ya je ya sauka a wajen wasu, ya sauka da kuma sabon haske a tattare da su. Yana nufin ya rabu da mutanen Makka, kafirci ya shiga cikinsu, ƙiyayya da musulunci ya shiga cikinsu. Ya ce wahalla ala qaumin bi nurin mujaddadi, ya sauka ga wasu mutane, su ne mutanen Madina, da sabon haske. Su mutanen Makka kora suka yi, mutanen Madina kuma me suka yi? Karɓa. Shi yasa har yanzu malam, da Makka da Madina akwai bambanci. Ai ƙwarai da gaske bambanci, tausayin, jin kai, karɓan bakin, yanayin. Yau kai ka haɗa inda annabi yake kwance alaihi, yana fa kwance a garin. Kai, ai wannan garin dole ma yayi ni'ima. Allah ya daɗa kare su, Allah ya daɗa kare darajar su, Allah ya daɗa mutunta wannan gari. Shi sa kana zuwa haramin Madinan nan malam, Mutum fa ya fi miliyan a wannan haramin, amma wallahi za ka yi shiru, za ka ji shiru, kowa za ka a nutse. Wallahi ma ka shiga masallacin nan ka je ka ga yadda ake bautar Allah, kai ka ce annabin yana wurin. Ana magana ga soyayya mutane malam. Kana zaune wani zai ɗauko kawai, kaga dattijo ya kai shekara 70 yana bin sahu sahu yana raba mutane Zamzam kawai a sha. Kana zaune sai a ce ai haji faddal, ruwa ne mai sanyi za a baka sha, kuma ya jira ya karɓi kofin ya tafi ya je jefar da shi. Wani zubin kana zaune a sahu kana astaghfirullah astaghfirullah, sai ga an wullo maka kwalin dibino. Kana buɗe ka ga wani lafiyayyen dibinon da a Najeriya ba kai saka sai shi ba. Sai ka ji Balarabe yana cewa kul sadaqa lillah, kul kul faddal, ci saboda Allah. Ka gyara dibinon ka kuma a baka tishu a ce naɗe ɓawon dibinon ka sa aljihu, ba a zubar da datti a masallacin Annabi. Haba Ustaz. Malam, Allah ya ba mu kuɗi mu je. Wanda bai ci amin ba fa akwai matsala. Yace Allah ya shiryar da mutane da shi bayan bata, hadahum bihi ba'd ad-dalalati rabbuhum, kuma Allah ya shiryar da su. Yace man yatba'il haqqa yurshid, duk wanda ya bi gaskiya wallahi zai shirya. Yace Abubakar, muna maka murna ga rabauta da kakanka da abokantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka dace. Yace duk wanda Allah ya rabautar da shi ya rabauta, man yas'alillahu yas'adi. Bani Ka'ab, ina muku murna saboda yar uwarku. Yace wa maq'aduha lil mu'minina bi marsadi, da kuma matsayinta ga mu'minai a madakata. To wannan shine Asma'u take cewa mu wannan maganar waƙan nan da aka yi ta faɗa, mu a lokacin da annabi ya fita ba wanda ya san ina yi. Kaji wani malam, kaji wani security, wani secret na security malam. Malam da ya fita ya tafi ba wanda ya san ina ya tafi. Bai gaya musu ina ya tafi ba. Hanyar ma canja ta ake. Saboda me? Akwai abokanan gaba, akwai makiya. To ka kula. Yace sai ga wani mutum a cikin aljanu ne tana tsammani a can ƙasan Makka, sai ya rinka karanta waɗannan baituka da muka karanta. Mutane yana faɗa yana waƙa, mutane suna maimaitawa, suna bin sautinsa, amma ba a ga waye ba. Wallahi har sai da ya fita daga ƙarƙashin Makka can gangare, har sai da muka ji sautin ya yi can ya fita wajen Makka. Nana Asma take cewa da muka ji wannan maganganun nasa, to daga nan muka gane a to manzon Allah Madina ya tafi. Ta dalilin wannan magana ne muka gane cewa Madina ya tafi, ba wani guri ya tafi ba. Allahu akbar. To yanzu kun ji an ce Madina ko? To labarin shine isansa Madina me ya faru, shi kuma sai wani sati insha Allah. Bi idnillahi ta'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya mana afuwa ya ba mu ladansa, na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya rangwanta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.